Ƙasashen nan uku fa suna gwara wa duniya kai, wato suna canja duniya tunani, ƙasar Rasha da ƙasar China da kuma Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. A jiya jiyan nan aka hango shugaban ƙasar Rasha ya fitar da sanarwar cewa duk wanda zai sayi ma'adanansa ko kuma mansa ko kuma gas ɗinsa ba zai yi amfani da dala ba ko kuma da kuɗin China, da kuɗin Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran za a yi ciniki. A kwanakin baya kuma ita kanta Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ɗin ta fitar da sanarwar cewa duk wani kasuwanci ko kuma wani jirgi da zai wuce ta ƙasarta, da zai zo wuce ta bakin ruwan Hormuz, to ba dole sai ya biya dala miliyan 2, amma kuma ba wai dala zai biya ba, dole da kuɗin China yuan zai yi amfani, za a je a biya wannan kuɗin sannan jirage su wuce. To hakan me yake nufi ne? Wa'annan kuɗaɗen guda uku lokaci ɗaya za su tashi ne kai tsaye a daidai lokacin da suka ruguzar da dala? Kuma me suke tunani ne? Wato ƙasashe guda uku suna so su yi tashin da za su kama duniya ga baki ɗaya akan ƙasa guda ɗaya, ƙasar American kenan. A nan an ce ƙasar Rasha a ƙasar da kuɗin China za a yi amfani. A can kuma duk da ƙasar American ta saki takunkumin da ta yi wa ƙasar Rasha wajen sai da mai da kuma sauran abubuwan buƙatu, inda ƙasar American ita da kanta ce ta cire takunkumi a je a siya. To a yanzu ana cikin cinikayyar, bayan ƙara farashi da kuma ƙara haraji da ta yi akan kayanta da tsadar fa, to yanzu ta yanke alaƙa da dala ma, ta ce fa dole ne a je a siya da kuɗin Iran. Ba fa da kuɗin Rashan ba, da yake an ƙi kuɗin, ba kuma da dalar ba, ba kuma da kuɗin Rashan ba, da kuɗin Iran za a je a yi ciniki. A wancan karon kuma har yanzu idan ka ji ana magana cinikayya a ƙasar Iran ko kuma cinikayya ko shige da fice ko kuma yadda za a yi a biya kuɗi a wuce bakin ruwan Hormuz, ba fa da dala za ku biya ba. Za a buga da dala ne, sannan a je a nemi kuɗin China yuan kenan, sannan a zo a biya Jamhuriyar Musulunci. To hakan me yake nufi? Wato ƙasashen nan guda uku ba suna buga duniya game. Ana buga duniya game, wato yaƙi ake yi daban-daban, mai yaƙi da bindiga daban, kuma mai yaƙi da kasuwanci daban, kuma mai yaƙi da dala daban. Wa iyazu billahi, na ji wannan lissafin ya buga min kai, na rantse da Allah. Wa'annan mutanen guda uku, wa'annan, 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 na rantse da girman Allah nan gaba kaɗan sai kowa ya kama fanninsa. China, a'a Rasha, a'a Iran, kuma duk ana tafiya lokaci ɗaya, kowanne ya kama matakinsa. Kai, kuna da lissafi, a ci gaba da gashi, kuna yi muna. Wato jama'a, yau ba labari zan baku ba, saboda akwai mutane da yawa da suke ta min message da kuma DM, "Ali, kwana biyu baka bamu labarin gwagwarmaya ba, ya kamata a bamu labarin gwagwarmayar rayuwa." Da yake kun san lokaci zuwa lokaci na in aka ɗauki lokaci na ɗan bada tarihi kaɗan, to yau zan ɗan bada. A wasu ƙasashen zan bada a karan kaina ne. A wasu ƙasashen kamar irin su Libya da su Chadi, a da su Libya da su Algeria da su Morocco, sauran dai ƙasashen Larabawa da suke can, jeji ya fi rashin tsaro akan cikin gari. Duk inda kake cikin gari kana cikin fargaba a koda yaushe, ko da yaushe. Amma in kana jeji zaka iya wuni ka kwana kana tafiya, ba ruwanka, zaka iya shigowa. Amma in ka shigo gari sun fi tsaro a cikin gari. Amma a yankin Middle East kuma jeji ya fi tsaro akan cikin gari. Jeji ya fi tsaro akan cikin gari idan ka shigo, kamar irin su Bahrain, su Qatar, su Dubai da su Kuwait da su Jordan da dai sauran ƙasashen Larabawa nan gabaki ɗaya na yankin nan, jejinsu ya fi cikin garinsu tsaro. Saboda idan kuka yi sake kuka ce za ku fita a jeji ko a cikin dutsuna kuna cikin tafiya, ko da rana ne kuka ce za ku yi tafiya, ba za ku yi tafiyan kilomita 1 ba. Yanzu za ku ga shegun motocin nan sun zo sun zagaye ku sun kama ku. In ma ba ku ga wannan shegun motocin ba, sai ku ga jirgin sama, jirgi mai saukan angulu ya zo ya tsayar da ku na sojoji, an kama ku. Sai ka rasa taya ma suke suna ganin mutum. Taya suke suna ganin mutum? Ga su da bala'in hamada, ga su da bala'in sahara, su wata sahara ma sai kai kwana 3, kwana 4. Wallahi al'azan ta fi ta Libya. Amma na rantse da Allah, duk inda aka yi mistake ka bata, kai koda daga cikin ƙauyukan su ne suka je cikin za su je ganin gida suka bata, yanzu za su hango mutum. To ya aka yi dai muka samu muka shigo ƙasar. Bayan mun shigo ƙasar sai muka aka kama bakin boda ta ƙasar, amma a bakin boda ne. Shi kuma a bakin bodan da yake cikin gari ne akwai ɗan sauƙin rashin tsaro. Za ka iya zuwa ko ina ka kai yawon ka, saboda ma'aikatan za su maka tunanin cewa kai kana takarda ne, ba za su tambaye ka takarda ba. Amma kuma daga ƙauyen, daga garin, ka ce kana so ka je wani gari daga garin, ka ce za ka bi titi, na rantse da Allah gate ne ya fi gate 30, ya fi gate 40 zuwa 50. To mu kuma mun zo wannan ƙauyen, mun daɗe muna buƙata mu bar ƙauyen. Ga mu da kuɗinmu, muna da kuɗi dan mun je mun yi kiwon raƙuma, mun yi abubuwa, ga kuɗaɗe a jikinmu, muna so mu je babban birnin. Duk direban, duk tashar da muka je muka musu bayani, ba sa ɗaukan mu.
Duk inda zaka je ka yi bayani ba za a ɗauke ka ba. Dole sai kana takarda, dole sai kana takarda. To ya aka yi? Ni na daɗe na matsa, so nake kawai in ga na bar garin. Da yake mu muka tashi fa ba ma tunanin wai hanya akwai matsala kaza kaza. Mu tun da muka ga rikicin Boko Haram ba mu mutu ba, muka zo Sudan ba mu mutu ba, muka je Ethiopia ba mu mutu ba, to ba ma tunanin wai duk inda za mu tunkara mu yi tunanin wasu mun bar mutuwa ma, barantana inda za an kama mama gida za a kai mu. Inda kana mistake kashe ka za a yi ka tsallake, barantana nan an kama ka ma maybe bai wuce a tsallaka ka a maida ka inda ka fito ba. Shi yasa ba ma shakkan komai. To na je na samu tasha. Bayan na je, gashi dai za mu yi bayani, za ga kuɗi za mu ba da, gani da kuɗi a jikin nawa, amma ba za a ɗauke ka ba saboda baka takarda. Sai na samu wani mai iya mani, shi ma direban yana da ƙaramin mota. Sai na ce masa, gashi gashi ina so in je babban birnin kaza. Sai ya ce min takarda. Na ce ba da. Sai ya ce min za ka iya biya na? Ya linka ya ɗaura min kuɗin mutum uku a kaina da ni na huɗun, zan iya biya zai ɗauke. Na ce zan iya, saboda ga kuɗi a jikinmu kuma mun matsu, so muke mu shiga babban birni. Idan muka shiga garin to mun riga mun ɓuya. Wannan magana shekaru nake muku da ɗan dama fa. To Yamana nan ban san inda ya je ya samu wata doguwar takarda da wata fefa ba, kawai yana zuwa ya miƙa min. Ya ce min duk gate ɗin da muka je ka ba da wannan. Sai ya ce amma fa idan an kama ni, in an kama ni tun daban da takarda, ga iya adadin kuɗin da shi za a ɗaura mai. Amma yanzu ba zai karɓi kuɗin motan ba, yana so in ba shi kuɗin karama da za a yi mai an kama ni. Yanda in an kama ni ma shi kuɗin da za a ɗaura mai shi na biya, bai da case. Na ce ba matsala. Kawai aka saka ni mota, aka sa fasinja, aka ajiye ni a baya. Muna ta tafiya. Wallahi la'azin kafin ka fita a cikin garin ma gate ya fi 15, kuma kowanne sai kowa ya mika takardarsa. Amma wallahi da muka riƙe addu'a, muka riƙe addu'a, a nan ne na ga addu'a ido da ido. Ba wai ka ga gate ka tsallake gate ɗaya, gate biyu, gate uku ba, ka dinga cewa wai ayi locking ne ka a gate ne sama da 40. Amma na rantsi da Allah da yake akwai addu'a kuma Allah riga ya kare, na rantsi da Allah za a je wannan gate ɗin a tare wa'annan motocin, a kowa ya ba da takardansa, a tare ga wani gurin ma go-slow zahama za ta yi yawa, zai mu kai wajen awa 1 ba a zo kanmu ba. Amma wallahi na zuwa kanmu idan aka duba aka duba sai dai a ce a wuce, mu wuce. Gate ɗin nan sama da 30, wallahi babu gate ɗin da aka ce miƙo takarda. Daga an zo gashi za a tara na bayan mu, za a tara na gaban mu, amma mu daga ya zo ya ɗan yi larabcin ɗan yi larabcin su, an kalle mu, an kalle mu, sai dai kawai a ɗaga mu wuce, a ɗaga mu wuce. Haka gate ɗaya ba gate biyu ba gate uku ba gate huɗu ba gate, wallahi gate sama da 30 har sai da muka zo ta inda aka samu matsala guda ɗaya shine sai da muka zo shiga wannan babban birnin garin, shiga wannan babban birnin garin. Kawai muna zuwa sai aka ce takarda. Kowa sai ya miƙa, ni ma na miƙa takardar da ya ban. Yana miƙa takardar da ya bani, sai yana tashi bugawa, yana tashi dubawa, sai ya duba ta gaban. Ta gaban kuma yana aiki, ashe ma'aikacin mai aiki mai garin garin ne. Shi ma'aikaci ne, baƙo ne shi ma kamar mu, amma a gidan mai aikin mai sarkin garin yake aiki. Yana buga kawai sai buga, sai yau mai gidansa magana, wa'annan fa umalan ɗin ma'aikatan gidan wani ne. Sai ya ce kawai ka maida musu takardun su wuce. Kawai aka maida mana aka wuce. Bayan ya maida mana muna shiga cikin garin nan, daman already an gaya min anguwar da za a kai, na gaya mai a kai ni. Yana tsayawa, bayan ya tsaya wannan yamanin yana fitowa ya rungume ni. Bayan ya rungume ni haka ya dinga kissing ɗin goshi na. Na rantse da Allah. Sannan na cire kuɗin shi na bashi, kuɗin mutum huɗu na biya, sannan shi kuma ya maida mun kuɗin karamarsa ko da an kama ni. Shi yasa duk abin da za ka yi ka riƙe addu'a. A wannan lokacin ne na ga addu'a ido da ido, ido da ido, gate sama da 40 zuwa 50, kuma kowane gate sai an kama ka, sai an tambaye ka, saboda bakin boda ne zuwa bakin boda, bakin boda ne zuwa bakin boda. Amma idan ka shiga cikin gari wannan baka da matsala, za a dinga ma kallon kawai kai ma'aikaci ne ko kuma kai wani abu ne, zaka iya rayuwa, sai dai idan tsautsayi ko kuma wani abin ya faru a wannan ɗinka. Amma a jeji, na rantse da girman Allah, baka isa kai tafiyan kilomita 1 zuwa 2 ba, duk nisan jeji, wallahi sai ka ga ma'aikata. Na rasa ina suke samun irin wannan abubuwan, amma yanzu na gane. Saboda haka duk abin da zaka yi ka sa Allah a gaban ka, kuma kar wani ya zo ya zaunar da kai ya maka labarin ƙwanjon kurege, ka bi a hankali, ka yi kaza, kar ka yi kaza. Kawai malam ka yanki duro, ka yi roƙi Allah kawai, ka yi duro. Idan kuma Allah abu ya ritsa da kai an kama ka, kawai kar don wannan kuma ka ce wai zaka fasa, ka ƙara yi gaba. Duk inda kake da niyyar tafiya sai Allah ya cika maka burinka. Saboda haka Allah shi ya halicci duniya kuma shi ya halicce ka kuma shi zai kare ka. Duk inda ya tsara ka je ka yi rayuwa sai ka je ka yi rayuwa. A riƙe addu'a jama'a. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa inda aka fafata da sojojin Amerika na yankin Esfahan, to a yanzu haka an maida gurin wajen tarihi. Za a zagaye shi, inda a yanzu haka tagomashin mutanen Jamhuriyar Musulunci ne na garuruwa da dama suke biyan kuɗaɗe Domin su zo su gane wa idansu, ko kuma ce su ba idansu abinci ta ko ta ina yanzu, inda daga baya za a ba sauran ƙasashe dama su ma su zo su ga yadda aka fafata, aka barar da jirage sama da guda shida ko guda bakwai akan mutum ɗaya, kuma ƙarshe mutum ɗayan aka zo aka dafe shi. To dai a yanzu haka wa'annan guraguzan tsohon gidajen, a tsohon jiragen, ko kuma ce sabbin jiragen da aka barar da su, an mai da gurin gurin tarihi. Amma abin da zai baku mamaki, a cikin wa'annan jiragen fa har akwai kokunan kan mutane waɗanda suka ƙone, da kuma gashishikan kan mutane, da dai wasu pieces pieces na hannun mutane wanda wuta ta cinye shi ya ƙone kurmus. Amma a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta buƙaci kar kowa ya taɓa, kawai duk mai son ya gani ya biya kuɗi ya hawo mota ya zo, an mai da gurin gurin tarihi, inda ta ce za ta ci gaba da mai da gurare da dama idan har ƙasar American ta yi garazin yi mata kutse ko kuma cewa za ta shigo, wanda ta fara daga wannan guri na yankin Isfahan ɗin nan, wanda a yanzu haka dubun dubata jama'ar mutanen Jamhuriyar Musulunci ne na garuruwa da dama suke zuwa suke ba idan su abinci, kuma suke addu'a, suke ba kansu nishaɗi, ake zuwa ake gani. An hana kowa ya taɓa karafunan nan ko kuma a kwashe su, an bar su a matsayin gurin yawon buɗe ido, wanda kuma nan gaba za a ci gaba da buɗe gurare daban-daban. Amma dai wannan a yanzu an bar shi inda aka fafata, inda aka ba sojojin ƙasar America aka jigata su, kuma suka fito suna ta ƙarya cewa sun samu nasara. To dai a yanzu a wajen ɗauko mutum ɗaya an yi asarar jirage sama da biyar, kuma an kashe, an jikkatar da mutane, wanda ga kokunan kansu nan, wasu ma da yatsotsinsu dai ga su dai sun ƙone sun yi kurmus, wasu ma ga kitsa-kitsan, wato maiko-maikon inda mutum ya ƙone gashi nan duk kuna gani, amma an hana kowa ya taɓa. Wato wani abu sai Jamhuriyar Musulunci fa, mai gyara mai hankali, wato mai gyara mahaukaci ya shiga hankalinsa, mai seta setacce a daidai lokacin da yake tunanin cewa mai dawo da hankalin ɓacacce idan kuma ya ce shi ɓacaccen ne ya dawo, a dawo masa da hankalinsa. Wato dai a yanzu haka za mu iya cewa Jamhuriyar Musulunci tana nan tana seta musu. Kuma fa wannan fafatawar da aka yi fa, kar ku yi tunanin cewa wai cikin daren nan an rabu da su. Cikin daren nan fa a yanzu haka ƙasar mamaya tana nan tana iban gashinta na ɓangarori daban-daban, ana mata rubdugu, kafin kuma zuwa gobe mu ga abin da zai faru. Saboda haka a ci gaba da addu'a Ubangiji. Bayan ƙaryace-ƙaryace da ƙasar mamaya ta yi akan iya adadin mutanen da aka ce sun mutu a wannan babban kamfanin na ƙera jirage marasa matuƙi na kudancin, wato na ƙasar mamaya kenan, wanda Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar doke shi ya ruguje ga baki ɗaya, wanda ta ce bai wuce mutum huɗu ne suka samu shahada ba. To a ɗazu-ɗazun nan, daidai lokacin da dakarun kwana-kwana suke ƙoƙarin zaƙulo da mutane, suka fitar da sanarwa sama da mutum 100 suka fitar a yanzu, kuma akwai adadi da dama a cikin wannan ginin wanda ba a samu fidda su ba har yanzu. Wasu ma ana jin suna magana, wasu kuma ba a ana samun su babu rai ne. Wato jama'a, wannan ba wannan babban kamfani da Jamhuriyar Musulunci ta samu doke shi a jiya da daddare kenan, kamfani ne wanda yake a cikin sirri, wanda ba kowa ne ya san da shi ba. Za a iya cewa ƙasar mamaya ta dogara da shi ne wajen amfani da kera jirage marasa matuƙa, wanda take kai manya-manyan hare-hare da kuma leƙen asiri, wanda ba kowa ya san da wannan kamfani ba. Amma cikin ikon Allah Jamhuriyar Musulunci ta samu bayanan sirri a wannan kamfani, ta masa ruwan missile wanda ya ruguje tun daga farkonsa har ƙarshensa, wanda ana tunanin cewa ƙasansa kusan hawa biyar ne a ƙasansa. Bayan samansa, dan sama ina ganin sama da hawa 20 ne, amma ƙasansa wajen hawa biyar ne zuwa bakwai. Amma a yanzu tun daga saman har ƙasan an ruguje shi, ya tashi daga aiki, kuma akwai mutane suna aiki a wannan gurin, wanda a yanzu haka dakarun kwana-kwana ne suke ci gaba da zakulo mutane bila adadin. Lokacin da suka fitar da cewa mutum huɗu ne suka mutu, wanda a yanzu haka sun tabbatar da cewa sama da mutum 100 suka cire, banda wanda suka jikkata. Banda wanda suka jikkata, kuma sun ce akwai adadin mutane da dama wanda a yanzu haka suna cikin wannan kuraguzan, amma ta ya za su yi su ciro wa'annan mutanen shine ba sani ba. Wato Jamhuriyar Musulunci tana wani amfani a yanzu na tana wani amfani na rage wa ƙasar mamaya ƙarfi, ba wai dan kanta ba, dan dai dakarun mai nasara su samu nasara a ya fafata wanda suke yi. Bayan kai wannan hare-haren a kamfanin fa, akwai gurare da dama da ta kai a Haifa da kuma sauran garuruwa da kuma sauran bare-bare ɗin ƙasar mamaya wanda suke zagaye a bakin bodar Lebanon kenan, wanda a yanzu haka ta riga ta karya wannan gurin. Dakarun mamaya ba su samu ɗauki ko kuma makami ko kuma wata mafaka wanda za su yi amfani da ita wajen cutar da dakarun mai nasara ba. Wannan ya ba dakarun mai nasara samun nasara sosai a kansu, wanda a yanzu haka zubar da su suke yi, kashe su suke yi, ƙwace biranen suke yi, lalata tankokin yaƙin suke yi. Kuma hakan ya biyo baya ne dalilin bin Gurare da dama wanda Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa suna ba da taimako wajen kawo tsaiko a dakarun Mai Nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Da ƙasar mamaya ta fitar da sanarwar cewa ba a san iya adadin mutanen da aka samu suka jakkata ko kuma ce suka mutu a wannan kamfanin ba, a daidai lokacin da suke aikin kera wa'annan jiragen marasa matuƙa, kuma a daidai lokacin da ƙasar mamaya take buƙatar su kuma suke mugur yunwa su, wanda dukkan kamfaninnukan yawanci an lalata su. Wannan shine babban, kuma shine yake a cikin sirri, ba kowa san da shi ba, saboda a cikin anguwa yake. Amma cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta sete shi kuma ta buge shi ba tare da komai ya tare shi ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, jama'a. Allah ya ɗauka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.